Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya yi magana kan jita-jitar cewa Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi ya zama mataimakin Goodluck Jonathan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP Sule Lamido ya yi magana kan zaɓen 2027 da ke tafe. Lamido ya musanta labarin da ya danganta shi da kujerar mataimakin Goodluck Jonathan a zaɓen 2027. Sule Lamido ya bayyana hakan ne yayin hira da jaridan Daily Trust, inda ya karin haske kan zaɓen a 2027. Wannan ya zo ne kwanaki bayan Lamido ya bayyana cewa Jonathan shine mafi dacewa da PDP domin tumfuke shugaba Tinubu da APC a zaɓen 2027. Ya buƙaci PDP ta yi ƙoƙarin wajen jawo Jonathan cikin jam'iyyar, yana mai cewa babu wani ɗan kudu da kwarewar da ya kai shi. A wata hira da Channel TV, Lamido ya ce, "Ina tunanin a yanzu PDP ya kamata ta yi magana da Jonathan saboda shi ne kaɗai mafita gare su." Ya bayyana Jonathan a matsayin shugaba da ya kware a mulki kuma wadda ya taɓa shugabantar ƙasar tare da yin aiki da sauran shugabanni. An yi jita-jitan cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi cikin shirin tumbuke Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC a babban zaɓe na gaba. Lamido ya ce bai taɓa jin labari daga Obasanjo kai tsaye ba, saboda haka bai ɗauki hakan da muhimmanci ba. Ya ce yana da shakku kan gaskiyar abubuwa da ake ɗorawa Obasanjo idan baya ji daga bakinsa kai tsaye. Wannan batun kuma sabon abu ne a gare shi. Sule Lamido ya bayyana cewa Obasanjo tsohon shugaban ƙasa ne kuma shugaba ne a siyasa, kuma zai ci gaba da kasancewa shugabana. Ya ce idan lamarin gaskiya ne, da ya ji daga bakin Obasanjo kai tsaye ba daga 'yan jarida ko kafafen watsa labarai ba, inda ya shawarci a yi watsi da wannan rahoton. A wani ɓangaren kuma, Sule Lamido ya bayyana cewa haɗakar jam'iyyun adawa ta 2027 na iya yin kuskure idan suka ɗauki ɗan takara mara ƙarfi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.